Mu a yau ya takaita ne akan aya na Alkur'ani mai girma da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kiran musulmai masu imani. Ya ce, ya ku masu imani, ku shiga cikin wannan addini ga baki ɗaya, ba ku da zaɓi. Idan kun shiga baki ɗaya, to kar ku bi take-taken shaiɗan, domin shaiɗan maƙiyi ne a gare ku mabayyani. Kenan ana shiga musulunci ne tsundum, baka cewa kanka ya shiga kafa ka bar shi a baya, ko kuma in ka shiga ka zaɓi abin da kake so ka bar abin da baka so. Shiga ake gaba ɗaya. Haka sabbin Annabi Muhammad sallallahu alaihi suka shiga tsundum. Shi yasa mu a musulunci komai muna da shi, komai ba mu buƙatan aro wajen bature. Raunin al'umma shi ya jawo mana har demokaradiyya ta zamanto matsala a gare mu, dan ita ma yar aro ce, ba ta mu bace, ta kafirai ce. To ita ma idan ta zo, Allah ya yi bayanin yadda za a yi da ita. Duk wani abin da ka sani, Allah ta'ala ya bayani yadda za a yi da shi, da wanda baka zama zata, da wanda zai faru shekara miliyan miliyan nan gaba, idan rayuwa za ta kai miliyan, to akwai bayanin ta a cikin Alkur'ani mai girma. Shi yasa karka ji dan an ce kafira ce kuma a ce a to kuma ga bayanin ta, ai ga bayanin ta. Allah ta'ala ya ce a shiga musulunci gaba ɗaya ba zaɓi. Shi yasa rayuwarka ta wato ainihin ibada yana nan a ciki, rayuwarka na neman abinci, tattalin arziki yana nan a ciki, rayuwarka ta wato ainihin siyasa tana nan a ciki, rayuwarka ta rayuwa irin ta wato ainihin haɗuwa da ake yi tsakanin wannan da wancan gabaki ɗaya na ciki. Abin da ya shafi tattalin arziki, Allah ta'ala ce ya halatta mana saye da sayarwa, ya kuma haramta riba. Magana ce babba. Yanzu a duniya riba ke juya tattalin arzikin duniya saboda sharrin Yahudawa na a tatse wanda baya da shi, mai akwai kuma ya mora in yana cikinsu. Allah ta'ala yana ƙara bayyana mana cewa komai naka an yi bayaninsa. Shi sa Allah ta'ala cewa Annabi Muhammad ya gaya musu da sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanke-yanke da yake yi na layya ko na sadaka da rayuwa da mutuwa gaba ɗaya na Allah ne. Babu abin tarayya a tare da Allah, babu abin tarayya a tare da Allah, Allah shi kaɗai yake. Haka aka umurci Annabi Muhammad ya miƙa wuya, haka ya miƙa wuya, haka sahabbai suka miƙa wuya. To idan ka zo ɓangaren zamantakewa, hatta auratayya, sai Allah ya bayani ya ce to ai aure amma kar a yi zina, kamar yadda can ai kasuwanci kar a cirewa. Auren ma kuma sai haddada ya ce gashi ko biyu ko uku ko huɗu ko ɗaya in ba za ka yi adalci ba, amma kar ka yi zina. Haka nan dukkan abin da ya shafi zamantakewanka da makwabcinka da iyalinka da 'ya'yanka da dukka, har abin da ya shafi bayan ka rasu duka Qur'ani ya bayani yadda za a raba gadonka. Sai fagen siyasa wanda muke ciki a yau a ƙasar nan, sai ka ji malam ya buɗe baki ya ce ba ruwan malamai da siyasa. Ka ji dolo. Yaushe aka ce maka siyasa da take juya rayuwar mutane? In ka samu shugaba ɗaya sai ya canza rayuwar 'yan Najeriya saboda ƙarfin mulki, to wannan sai a ce ban da shi. Ko ciyaman ɗin local government yana da tasirin da baka da shi. Saka tsundum muke a cikin siyasa, illa kowa akwai fagen da ake so ya taka. Kar ka je inda ba naka ba, ka tsaya daidai inda za ka iya. Saboda kul wani musulmi ya ƙara cewa wai wai ba siyasa, ko me yasa malamai suke sa baki a siyasa? Ai kalmar siyasan ma ai larabci ne. Sasa ya susu. Malamai da yawa sun yi rubutu akan siyasa na musulunci tun kafin bature ma ya san kansa. Shi yasa Annabi sallallahu ya yi siyasa, siyasa irin na musulunci ba irin na demokaradiyya ba kafura. Ya yi ta, ya yi jagoranci a kasuwa, ya yi jagoranci a gidaje, ya yi jagoranci a masallaci, hatta wajen fagen yaƙi ya jagoranci, kwamanda ne. Ƙauyanci ne babba ka dinga cewa ai ba ruwan suwa ne, ba wa ya gaya maka? Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa shugabanni, ya fara da su cikin suratul Nisa'i, ya ce ku shugabanni, amanan da aka ɗora muku, ku idan ku tabbata kun tsare wannan amana. Idan kuka yi hukunci tsakanin mutane ba musulmai ba, Shugaba, idan kana shugabanci, waɗanda ba musulmi a ƙarƙashin ka zalunce su, gobe kiyama za gaba da Allah. Yace in kai hukunci tsakanin mutane, ta Qur'ani yace wa idza hakamtum bainan nas, ba bainal muslimina ba, to ku yi adalci. Shi sa shugaba musulmi bai zalunta wanda ba musulmi ba, Allah zai tambaye shi. Amma muna da siyasa, duk amana ya saukar, duk ƙoƙari yayi. In ka ɗauki misalan sahabbanmu da yawa za ga abin mamaki a rayuwarsu na jagoranci da siyasa da tausayi da son jama'ansu da masu hidima. To mabiya kuma su ma Allah bai bar su ba, mu kenan. Yace ya kuma masu imani, ku bi Allah, ku manzansa, ku yi biyayya ga shugabannin da ke a cikin ku. In an samu saɓani, ku mai da al'amarin ga Allah da manzan Allah. Wannan shi ya fi muku alkhairi inda kuna da sani. Saboda haka babu wani wanda zai buɗe baki ya ce babu siyasa a musulunci. Ai jagoranci ne mu muke da ita, kullum muna yin ta sau 5 a rana. Akalla za ka zo masallaci kuma akwai liman. To siyasar ƙasar mu in ka dube ta a sauƙaƙe, kana iya cewa yanzu zaɓe ake kafin Allah ya kawo namu. Idan musulmi da musulmi suka tsaya takara, to sai ka dubi musulmin da ya fi dacewa, wanda baya shan giya, wanda baya zina, wanda baya danne haƙoƙan mutane, wanda ba mai rubuta ciki ba ne akan amana, ba sai ya ma kamfen ba. Sai ka zaɓi wancan wanda ya fi daraja saboda ka samu lada wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kai haka, duk ladan da za a bashi sai an san maka. In ka zaɓi wanda ya gallaza wa mutane da saninka da gangan saboda son zuciya, dan an sallame ka, dan an kawo maka jaka, duk abin da ya na ɓarna sai an san maka. Saboda wannan katin ba abin wasa ba ne, abin tambaya ne gobe kiyama. Musamman ƙasa irin Najeriya da take da mutane sama da miliyan 200, ana cikin bala'i, ana cikin yunwa, ana cikin wahala. Ka ƙara ma Najeriya wahala. Idan aka samu musulmi da banasare, kai tsaye ka zaɓi musulmi. Allah ta'ala ya ce su tsakaninsu, Allah ne faɗa, ba ma sai ka gani ba a Najeriya, Allah ne faɗa. Shashinsu ‘yan uwan shashi, sai kun yi haka kuma sai kun ɗauki ‘yan uwanku ‘yan uwanku ne, in ba haka ba za a samu fitina, in ji Allah ta'ala. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu, sai kun aikata wannan ƙaunar tsakaninku, takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabirun. Baka da mafita akan wannan aya da ire-irenta. In kana da daman isar da sako ga wannan musulmin, ka ce ji tsoron Allah, kai kayi naka, duk abin da ya shi za a tambaya. Idan an samu banasare da banasare, karka ce a ai duk ɗaya ne. A ku nutsu, ku duba waye ku sharri a cikinsu. Cikinsu akwai masu hankali, ana samun masu nutsuwa. Kai in ma ba su da hankalin, ka zaɓi mafi ƙarancin rashin hankali. Kai ko mashaya ne, ka zaɓi mafi ƙarancin sha a cikinsu. Musulunci bai taɓa barin komai a zai ba, sai a duba, a lallaba, a tambaya, a tambaya, a tambaya, a gano to dama damawa ne, to ka fita ka zaɓe shi. Saboda me? A rage sharri a cikin al'umma. Babu abin da kake da shi da za ka tambayi Ƙur'ani face ya baka ansa, sai dai in ba ka tambayi wanda bai sani ba. Duk wani rigima da ake ƙarya ne, son zuciya ne kawai. Ƙur'ani ya yi bayanin komai filla filla, baka da zaɓi kuma, ko ka bi son Ƙur'ani, ko ka bi Ƙur'ani, ko ka bi son zuciyanka. Saboda haka mu kwantar da hankulan mu, mu nutsu, mu ba mu da hayaniya da kowa. Sa'an nan kada ka yi gaba da ɗan uwanka musulmi da bai fahimce ka ba. Baka da wannan lokacin da za ka tsaya kana ta gaba da Yusuf da Muhammadu dan yayi kaza, ya kama hanya, Allah ya dawo da shi. In bai dawo da shi ba, kai naka. Ba buƙatan ko daga murya a yi, duk shaidan ke ja wannan. Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasar mu Najeriya, kuma ya tsare sauran ƙasashe na musulmai gabaki ɗaya. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi a dukkan matakai da ake zaɓa. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mana mafi alkhairi, wanda kuma aka riga aka zaɓe su, Allah ya shige musu gaba, Allah ya tsaya musu, Allah ya sa su yi abin kirki, Allah ya sa a ce gwamma da suka aikata, gwamma da aka zaɓe su. A duba fún Ọlọ́run.